Sunana Zainab Baba Santali, jami'a mai magana da yawun ma'aikatar shari'ar jihar Jigawa. A yau ne kotu mai lamba 6 da ke zaune a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin mai shari'a Justice Musa Ubale ta samu wani Israfilu Sagiru mai shekaru 25 wanda ke zaune a ƙauyen Zarena ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu da laifin yin lalata da ƙananan yara maza guda biyu wanda aka tabbatar cewa suna almajiranci ne a garin. Israfilu ya yi amfani da wata yaudara wadda ya ce zai ɗinka ma yaran sababbin kaya, kuma ya yi amfani da wannan dama ya ci zarafinsu. Lauyoyin gwamnati sun gabatar da shaidu wanda zai tabbatar da cewa wanda ake tuhuma ya aikata wannan laifi, wanda ya haɗa da gabatar da ikirarin wanda ya aikata laifin cewar ya aikata, sannan kuma da takardu wanda ya nuna da takardun asibiti da ya nuna cewa an bin duba an ga yaran lalle an taɓa musu wurin da bai kamata ba a jikinsu. Da wannan mai shari'a Justice Musa Ubale ya gabatar da yanke hukuncin ɗaurin rai da rai akan Israfilu ƙarƙashin sashe na 3(1) a cikin baka ƙarƙashin dokar hani ga cin zarafin ɗan adam ta jihar Jigawa ta shekara 2021 wadda ake kira Violence Against Persons Law a Turanci. Sannan mai shari'a ya yi kira ga iyaye da su sa ido akan 'ya'yansu tare da ɗaukar haƙƙoƙin 'ya'yansu da ya kamata.